Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce: "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: "Qad arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba, kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce: "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce: "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce: "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa: "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce: "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: "Qad arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba, kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce: "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce: "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce: "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa: "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce: "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: "Qad arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba, kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce: "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce: "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce: "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa: "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce: "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: "Qad arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba, kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba.
Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce, "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce, "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce, "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce, ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa, "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah, ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce, "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, "Qad Arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce, "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce, "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce, "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce, ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa, "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah, ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce, "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, "Qad Arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce, "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce, "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi. Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce, "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce, ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa, "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani li." Wani mutum ne aka kawo shi wurin manzon Allah, ya yi laifi. Falamma waqafa baina yadayhi, da aka tsaida mutumin gaban Annabi, qala, sai ce, "Allahumma inni atubu ilaika wala atubu ila Muhammadin." Ya Allah, gani ina tuba zuwa gare ka, amma fa ni ba tuba nake ga Muhammadu ba. Faƙala, sai manzan Allah ya ce, "Qad Arafa al-haqqa li ahlihi." Ya san gaskiya ga wanda ta cancanta ya ba kuma ya ba. Annabi bai yi fushi ba. Annabi bai yi fushi ba. Ya yi laifi ne aka kawo shi wurin manzan Allah. Da ya zo sai ya ce, "Ya Allah, gare ka nake tuba ba ga Muhammadu ba." Sai manzan Allah ya ce, "Ya yi daidai, ka san darajar mai daraja shi ke." Ranar da ɗan shi ya rasu, aka waye gari Ibrahim ya rasu da hantsi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama sai ya daidai da rana ta yi husufi.
Rana ta yi husufi, ga ɗan shi ya rasu. Mutane sai suka ce, "Turƙa shi, wannan ɗa babban mutum ne." Dama su a jahiliya sun ƙudurta in ka ga rana ta yi kusufi ko wata, to wani babba ne ya rasu. Sai suka ce, ai wata, ai rana ta yi husufi ne saboda rasuwar Ibrahim ɗan Annabi sallallahu alaihi. Manzo Allah ya rinka bi kwararo kwararo yana cewa, "Inna shamsa wal qamar ayatan min ayatillah la yankhasifani."